Manyan Arewa, magana ta Allah, kun cuce mu, kun ha'ince mu, kun yi amfani da ƙuri'o'inmu, kun miƙa mu gurin rababben shugaba wanda shi tamkar makahon direba ne kuma kurma, kuma motarsa babu birki. Ashe ashe sai abin da muka gani. Idan ana maganar taliya ko 'yan wasu kashefin kuɗaɗe, na rantse da Ubangijin da ya ƙage ni, ya ƙagi dare da rana, na rantse da tsarkin mulkin Ubangiji, ban karɓi komanku ba, kuma kun yi amfani da ƙuri'ata. Ba na ɗaya daga cikin mutanen da zan sai da 'yanci. Ashe dan na ga arewata ko mutanena ko kuma ni na shiga wani hali dan na fito na koka, ba laifi ba ne ba. Wasu sukan ganin kamar mu ne muku kwancale ko yarfe idan mun fito midiya muna magana ku. Ba mu da hanyar da za mu je mu isar da saƙon mu zuwa gare ku. Yanda aka san shugaba, komai faɗin inda yake mulka, a ce wani yana da damuwa zai iya zuwa direct ya gansa. Amma mu ba mu da wannan ikon. Kuna da madafun iko, kuna da nisan tazara tsakankanin mu da ku. Wannan hanyar ta midiya ta nan ne kaɗai za mu iya isar da saƙon mu, Allah ya taimake mu ya je zuwa gare ku. Magana ta Allah, manyan Arewa, kun cuce mu, kun ha'ince mu. Da a ce in an mutu ba za a tashi ba, da har abada kun gama da mu. Da a ce Ubangiji shugaba ne irin mu, wallahi da kun gama zalunta mu. Da a ce Ubangiji akwai abin da yake ɓuya ko kuma ji daga mulkinsa, da kun gama da mu. Sai dai shi Ubangiji masanin abin da yake ɓuya ne da kuma na zahiri, shi masanin abin da ke zuciyoyinmu ne ba ma na filinmu ba. Ubangiji a mulkinsa babu abin da yake ɓuya daga ganinsa ko kuma jinsa, kuma shi ya yi hanin zalunci a kansa bare kuma tsakankaninmu bayansa. Wallahi Ubangiji zai saka mana, ba zai bar ku ba. Wallahi tallahi akwai hisabi tsakankanin mu da ku, ba za mu taɓa yafewa ba. Saboda kuɗi, saboda kuɗi ku ɗauki ranmu ko na kiyashi ma ya fi shi. Ashe iya mulki sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sahabban manzan Allah. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kashe mana ku, ya canza mana ku, ya ba mu wanda suka fi ku, ya ba mu wanda suka fi ku jin kanmu da tausanmu. Allah ya canza mana ku dalilin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun cuce mu, kun ha'ince mu. Wai yanzu Arewa za ka ga matar aure tana zina. Idan ka nusar da ita Allah, sai ta ce maka yunwa, ba ta da yanda za ta yi ta riƙe kanta. A Arewa an kai level ɗin da tafasa, wannan tafasa a wasu state ɗin an cinye ta. A Arewa an kai level ɗin da gidan sai da ɗan wake wasu suke zuwa su sai ruwan ɗan wake su sa mai ɗan siga a rage mai gafi gafinsa a sha. A Arewa an samu inda ake cin dusa, dusa ai miya magi wadatacce babu. A Arewa an kai level ɗin da yunwa kisa take yi. Wai shugabannin Arewa, mai kuka ɗauki duniya? Dawwamamma? In kuma ba ku ɗauke ta dawwamamma ba, tunanin kun an mutu ba za a tashi ba? Dama fa Allah ya baku. Ba kwa kwaɗayin ranar tashin alƙiyama? In aka yi kiran ku a kwatanta ku da waɗanda suka kwatanta adalci, ba kwa tunanin kwaɗayin da muke ba don aikinmu ba? Allah ya ji kanmu, ya mana rahama da rahamarsa, a ce ga mu ga ku a inuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba kwa gudun ranar rabon takardu ku gagara karɓarta da hannun dama? Ba kwa hankalta da ji kabari abin da aka je masa nan shi ake tararwa?